Duka komai lahiya lau? Masha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan rana ta Alhamis, wacce take daidai da 26 ga watan Jumada Saniya, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan ɗaya, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2023. Kuma mahada a wannan majalisi mai albarka, Masjidul Allama Nasiruddin Al-Albani da da'wata salafiyya, a nan garin Tasawa, Maradi, Niger, don dasawa ga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma muna cikin Suratul Mutaffifin, kuma wannan shine karatu na uku a cikin wannan sura mai albarka. Kuma muna cikin ayoyin farko, wato a ma'ana fasara ayoyin farko da abin da suka kunsa, a inda wannan ayoyi suke ishara da hani kan abin da ake kira a tatfif, wato tauye ma'auni, wanda tauye ma'auni ma'anarsa zaluntar mutane cikin kankana abu cikin haƙƙinsu. To da wannan muka ga cancantar mu jero ababuwa daban-daban na nau'ukan zalunci da yake faruwa tsakanin al'umma, ba don kuma ba don fadakar da wanda Allah ya nufin ya abin nan ya fahimta ya gyara. Mun ga hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da yake cewa abu biyar yana jawo abu biyar, sai yake cewa wa ma taffaful mikyala, mutane ba su tauye ma'auni ba, illa ukhizu bis sinina, sai an kama su da fari, wa shiddatul mu'una, da kuma tsananin wahalce-wahalcen rayuwa, ma'ana ababuwa su yi tsada, wa jawr sultan, da kuma zaluncin magabata ko kuma zaluncin wato abin nan shugabanni. To wannan duka sakamakon tauye ma'auni duk za a fada wannan. Alhali kuma akwai nau'ukan zalunci wanda ya fi ma tauye ma'aunin. Idan har tauye ma'auni zai haddasa mana wannan ko zai sababa mana waccan ukubai, to idan aka yi sama da shi, to me zai iya faruwa? Sannan zalunci yana da fagage kusan guda uku. Akwai zalunci cikin jini, cikin harkar jinanan mutane, sannan akwai zalunci cikin mutuncin mutane, sannan akwai zalunci a cikin dukiyoyin mutane. Ala kulli hal, tunda wannan ayoyi dai kansu ne har ila yau, mala sai karanta mana su zuwa faɗin Allah ta'ala li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Da haka waɗancan fagage guda uku a nan zalunci yake gudana, ko da cikin abin da ya shaye jinanan mutane, ko cikin mutuncinsu, ko cikin dukiyoyinsu. To kuma muna so mu taɓa ɓangare da dama na abin da ya shahi zalunce-zaluncen da suke wakana a wannan ɓangarori guda uku. Misali, in an ce zalunci cikin waɗannan fagagen guda uku, to kaga dole a fara da maganar wato abin nan alƙada, wato alƙalanci da shari'a. Sannan akwai wato azzulmu fi makatibil a'mal, wato zalunci a ofisoshin hukuma ko ofisoshin gwamnati. Sannan akwai azzulm a abin nan wato wajen abin da ya shafi 'yan kasuwa. Sannan zalunci a rayuwar yau da kullum. Don haka yana daga abin da ya gabata a satin da ya wuce cewa domin idan alƙalanci ya zamo shinge da aka katange mutane daga zaluntar su cikin abin da ya shahi dukiyarsu da jininsu da kuma mutuncinsu, to babu abin da ya dace illa yin adalci da yin insafi da hukunta mara gaskiya da baiwa mai gaskiya gaskiyarsa, ba tare da karɓar rashawa daga alƙali ba ta kowane hali. A lokacin da aka samu haka, ya zan cewa alƙada, wato alƙalanci, yana tsaye da kafafunsa wajen tsaye da adalci da yin insafi ga wanda aka zalunta, to wannan ita ce babbar hanya da za a tsara zalunci tsakanin al'umma. Domin hatta ɗaiɗaikun zalunci da suke wakana cikin al'umma, to ya samu asali daga zaluncin da ake can. Domin idan azalimi a nan cikin ɗaiɗaikun al'umma ya san cewa duk abin da ya yi, to babu abin da za a yi masa, to wannan kaga ya samu dama ya saki jiki, ya wala abinsa, ya zaluncinsa yadda yake so. To a lokacin da ya zama da cewa shari'a tana abin da ya dace wajen kwatanta adalci iya abin da dama ta ba da, to wannan ya zama tsare jinanan mutane da dukiyoyinsu da kuma mutuncinsu daga zaluncin duk wani mai neman ya ta'addanci cikin ɗayan ababuwan nan guda uku. Da haka a yanzu za mu yi magana kan na farko dai az-zulmu fi dima, wato zalunci cikin jini. Wannan kalqatul, kamar kisa, kamar ka kashe mutum da gangan. Allah yana cewa ma kana lil mu'mina an yaqtula mu'minan illa khata. Mumini ya ce ya kashe mumini ba zai taɓa yiwuwa ba sai inda kuskure ne. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha. In ko habba da kuskuren ba ne, da gangan ne haka ya faru, to wanda duk ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa shine jahannama, zai dawama a ciki. Fa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, ya la'ance shi, wa adda lahu azaban azima, ya tanada masa azaba mai radadi. Dan haka kisa da gangan, wato abin nan koko kashe rai, wato zalunci ne cikin jini, wanda Allah yake cewa in dai ba da kuskure ba, to ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wato mumini ya aikata haka. In ko da gangan yi haka, to ga ayar da ke bayanin hukuncinsa. To yana daga zalunci cikin jini shine yin ganganci cikin tuka ababen hawa, gangancin da in dai ana yin shi yau da gobe, to sai dai Allah kiyaye. Idan kisa bai faru a cikinsa ba, karaya da zubar da jini da raunanawa ta iya faruwa cikin wannan. A lokacin da mutum ya zancewa al'adarsa ce a gari, idan ya ɗauki abin hawa, mota ce, babur ne, to yana sheƙa gudu da ya wuce gona da iri, abin da malam Bahaushe ke ce ma gudun fanfalaki. To muƙaddara ma baka kashe ba, baka karya ba, kaɗai ka zo ka huce mutane su ganka kayi wannan gudun, duk gaban su da duk hankalinsu ya tashi. Idan baka da labari, kasancewa ka zalunce su. Manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yana cewa la yahillu li muslimin an yurawwi'a musliman, bai dace ga wani musulmi ba ya ba da tsoro, ya firgitar, ya razanar da ɗan uwan shi musulmi. A lokacin da ka aiwatar da haka, kar ka ɗauka sai ka kaɗe ko sai ka yi kamar za ka kaɗewa. Duk inda ka bi gaban mutane hankalinsu ya koma gare ka, to ka san zukatan suna nan suna rawa dangane da wannan yanayin da ka taho. Wannan ta da hankalin da kai musu, ka zalunce su. Don haka wannan kenan. Kaga wanda duk yake wannan, to yana zalunci kafin ya kai ga babban zalunci, shine kaɗewa wadda za ta iya haddasa kisa ko kaɗewa wadda za ta iya haddasa rauni. Allah ya sawaka. To daga cikin mutanen da suke irin wannan gangancin na yin tuƙi Da abin hawa, babur ne, mota ce, da irin wannan gangancin da ke da firgici da ban tsoro, duk inda mai irin wannan tukin aka san ga al'ada yana bi, to mutanen wurin sai ka samu hankalinsu ba kwance yake ba. Ko zuwa aka yi wurin wanda shi ya san a santar su akwai mutumin da ke irin wannan gangancin, yake wannan tukin, kawai sai wani ce ka wallahi da zo ya kaɗe wani, nan take kafin ya jira ina ne abin ya faru, sai ya ɗauka cewa to ko mai wannan guje-gujen ne a titin su ya kaɗe wani kuma a titin su, wala Allah ma ko ɗana ne ya kaɗe. Wannan ƙa'ida ne. To wannan duka zalunci ne. To akwai wanda yake wannan a saboda wato shi yana ganin cewa ko ya yi ƙarshe dai babu inda za a, in ma an je to babu abin da zai faru. To babu abin da zai faru wannan a nan duniya kenan, ina ma dai wani abin ya faru a nan duniya an rage maka kaya na abin da zai faru gobe lahira, dan ai ba lallai za ka sha ba. Allah ya sauka. To a daidai wannan zalunci guda biyu ya faru. Na farko, idan ya zama na cewa ga waɗanda suke ganganci wa rayukan al'umma, suna fantama wasu abinsu, hankalinsu kwance, babu wanda ya sai taka musu burki. Idan ma wani ya je kai ƙaransa, ƙarshe babu abin da zai faru, wala Allah kai da ka kai ƙaran ma sai kai da kar ka iya tsamo kanka. Kaga wannan zalunci biyu ya faru. Na farko zalunci na alqada, da shi ya sabbaba wannan bai yi abin da ya dace ba dangane da hukunta irin waɗannan masu laifuka, wanda da an hukunta su, da mai irin nasu in sun kai 10 aka hukunta biyu, saura duk za su sha jinin jikinsu, za su kama jikinsu, za su daina. To amma babu abin da aka musu, hasali ma wanda suka kai ga sun yi aika-aika, sun yi ɓanna, to sun je sun dawo ba abin da aka yi musu. To wannan sai ya ziga waɗanda su ba su riga suka shiga hannu ba, suka ƙara samun kwanciyar hankali wajen ci gaba da ɓannansu, wanda wannan shi ne wato zalunci na biyu. To Allah ya kyauta. To yana daga wannan, ta iya yiwa ya zan cewa an kaɗe yaron wani ko ɗiyar wani wanda shi ma ba irin wanda za a taɓa a zauna lahiya ba ne ba, yana da dama, yana da hanyar da zai bi, ya sai an fitar masa da haƙƙinsa. To ana ake samun wani zalunci na uku kuma daga gare mu, shine a daidai lokacin da mutumin da a al'ada an sani, a zamantakewa an sani halinsa ne, wala Allah wasu daga wanda ya dace su masa magana ba ɗaya ba biyu ba sun yi, amma ya ƙi bari, domin ana sa ran cewa wanda duk zai ma illa ba wanda za su iya komi da shi ba ne ba. To ran nan sai ya taɓo wanda a'a wannan fa ya fi ƙarfin a ce ba a komi, wannan fa sai an yi wani abu. To a nan za a samu shige da fice na waɗansu, wannan dan Allah ya yi haƙuri, kaga dai kaza kaza kaza, wanda duk yayi haka wannan zalunci ne, wannan ka zalunci al'umma. Ma'ana abin da kake nufi, aƙalla ka a kai shi a hukunta shi, aƙalla dai muƙaddara a ce dakatar da shi aka yi wata 5 ko wata 4, aƙalla ma al'ummar da yake wannan guje-gujen cikinsu aƙalla sun huta aƙalla wannan kwanakan. To kai ka hana hakan ya faru. Wannan kaga zalunci ne, wanda kuma irin wannan duka yana faruwa tsakanin Allah ya sauka. To mai irin wannan laifi wanda zai riƙa ɗaukar ababen hawa yana guje-guje, to kala biyu ne, ba mai guje-guje ba, afwan, wanda zai kai ga har ya ji wa wani rauni ko ma ya hallaka, Allah kiyaye, kala biyu ne. Kala na farko wanda an san al'ada ba aikinsa ba ne ba, a ran nan kawai ƙaddara ce ta halinta, kowa ya san wane ba mai guje-guje ba ne ba, amma ran nan kawai sai aka yi katarin ko wajen kwana ko wani dalili dai ya kaɗe ɗan wani, ya kaɗe ɗan wani nan ta iya yiwa ya rasa ransa, ta iya yiwa karewa ya yi. To in afuwa ake irin wannan su ake ma, in har za a yi afuwa to wannan ake ma. Amma wanda ba mamaki an yi an yi da shi ya bari ya ki bari, sai irin haka ta zo ta kasance, wannan an mai afuwa ɓanna aka ma al'umma, wannan babu wani rangwame da ya kamata mashi, a bar shi je abin da ake gaya mai ya ƙi ji, a yi na ‘yan magana an baka ji bari ba, to a bar shi je ba, Allah ya sauka. To wannan na ɗaya kenan. Haka kuma wanda duk ya zama, wanda duk ya yi dalilin da ga hanya ya ɗora wani abin da zai ji wa mutane ciwo, manya da yara, kamar mutumin da zai zo ya aza wasu ababuwa masu ƙaya ko wasu ababuwa na ƙarfe, ya kawo su gab da gab da hanya, wanda ba mamaki Wanda yadda suka haye ma hanya, dole wata rana sai sun ji ma wani ciwo. Wannan duka zalunci ne cikin jini, wanda zalunta mutane cikin jinanansu ya fi ka zalunce shi cikin dukiyoyinsu. Idan waccan aya tana kyacewa da ba da labarin mummunar makoma ga wanda zai zalunci mutane cikin jininsu, to cikin dukiyarsu, to wanda zai zalunci mutane cikin jininsu, makomashi sai ta fi muni, sai ta fi illa ga wannan. To akwai daga wannan rairai da mutum zai aje tsakiyar hanya, wataƙila aiki ne ake maka, gini ne ake maka, an kwaso rairai, sai a zo sai a zube shi, maimakon a rabe shi can ga inda ake maka ginin, sai a zube shi ga hanya, wanda a zube shi ga hanya, wanda wannan zubewar da aka mai ita ta kawo duk sauran mutane da suke bi, musamman masu ababen hawa. Wani in ya zo wajen ya tsallake rairan nan sai ya faɗi, wani wajen ya kauce mashi zai iya kaɗe wani ma. To wanda duk yake haka, in baya da labari ya sani, wannan duk yana cikin zalunci, mutum ya kiyaye. In za a maka aiki za a zuba rere, ka tabbatar cewa reren nan ba a aza shi gab da gab da hanya ba. In har yadda aka babu yadda aka iya sai an zuba shi gab da gab da hanya, to ai maza maza da zarar an fara aiki ya zan cewa wannan na bisa hanya an yi maza an janye shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yana cewa laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha. Na ga wani mutum yana ta kai da kawansa, yana ta shakatawansa aljanna dangane da wata itaciya da ya yanke min zara da riƙe daga tsakiyar hanya, kanat tu'zul muslimina, ta kasance tana cutar da musulmi. Wannan hadisi ne ruwayar Muslim. Wato ya janye wani abin da ke cutar da musulmi ya shiga aljanna. To wanda ya kawo abin da zai cutar da musulmi ga hanya, shi kuma fa? Ha? To shin ƙaya kaɗai ce za ta cutar da mutane masu bi bisa hanya? Wanda ya zo ya zuba rerai kan hanya, ya zama na in dai hannunka za ka bi, don dole ma sai ka taka wannan reren, kuma kana taka shi matsala ce. Shi wannan bai zan ya cutar da mutane ba? Yanzu da damar mu ma'ankara da wannan, wanda ya samu kace a wannan karatu za mu mai da hankali kan ababuwan da illata kanmu ne muke yi, zalunta junanmu ne muke, amma ba lallai mun ankara ba. To wannan zalunci ne, mutum ya kiyaye. Haka abu na biyu makamancin wannan, bargina da za a zo a aje tsakiyar hanya, wanda wannan barginan da aka aje shi ya hana masu hucewa da ababen hawa su samu shaƙatawa wajen bi da kyau da kyau yadda ya kamata, wanda hakan ya jawo hanya ta matsi. Ba mamaki wannan matsewar hanyar sakamakon burginan kada ka dora ya yi dalilin kaɗewa da raunata wani ko faɗuwar ma shi mai abin hawa. Wannan duka mutum ya abin da za a kiyaye kanshi daga wannan, wa illa an ba haka ba ko wallahi kana zaluntar mutane baka da labari. Allah ya sawaka. Sai magana kan zalunci cikin wato ainihin mutuncin mutane, kamar zina. Allah subhanahu wata'ala yana cewa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, lalle zina alfahasha ce, kuma wanda ya shiga hanyar zina lalle ya shiga mummunan hanya. To wanda duk aka ce yau, Allah kiyaye, an yi zina da wanda yake jibantar lamarinta, yarsa ce, ƙanwarsa ce, ka koda wata ce wadda kake riƙo, to wannan ko shakka babu an kai ma mutuncin sahari, an kai ma kwanciyar hankalin sahari, kuma ba shi kadai ba, dukkanin danginka da ‘yan uwanka in suka ji wannan labarin, to ransu ya wato ransu zai bakanta, ma'ana an kai ma farin ransu hari da bakantawa. To wannan zalunci ne ba ƙarami ba, Allah ya sawaka. Sannan wannan zalunci ne har ila yau ga mutumin da zai aure ta nan gaba. To wannan duka zalunci ne, shi yasa Allah subhanahu wataala ya haramta zina, ya kuma wato ainihin sanya lafuzza wato da ke tsawatarwa, ba ma magana wala taqrabu, kada ku kusance ta. Shine malamai suke cewa menene abin nan, abin da aka yi za a cewa an kusanci zina, shine kamar kallo da sha'awa. Kallo da sha'awa babi ne na kusantar zina. To Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan, na farko kenan. Sannan abu na biyu, hatta kai an tsallaka kallon, ana shafa juna ko ana taɓa jikin juna, wannan duka wato kusanta zina ne da Allah subhanahu wata'ala ya ce kada a yi wannan. Wanda dai wannan ya shiga hanya alfasha, Allah ya sauka. Haka har ila yau yana daga zaluntar mutane cikin wato ainihin mutuncin su, yi wa mutum ƙarya don ka ɓata wato abin nan kyakkyawan yabo da yake da wajen mutane. Ta iya wani mawadaci ne, ta iya wani shugaba ne, ta iya wasu malamai ne. To kawai sai ka zo saboda wata adawa ko wani abun ka na ranka, kawai ka zo ka ƙirƙiri ƙarya Don ɓata shi a matsayin shugaba, don ɓata shi a matsayin wanda Allah ya ma wadata, don ɓata shi a matsayin wanda Allah ya ma wato abin nan baiwa ta ilimi. Wannan duka zalunci ne kuma zalunta al'umma ne. To abin da ya fi haɗari cikin wannan shine wato ɓata sum'a, wato ɓata abin nan wato malamai masu kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Domin mutumin da duk yayi wannan, to ya auka ɗaiɗaikun al'umma cikin zalunci, domin wannan zai kawo a istighfaf, wato a ɗauki da a wasu a matsayin wata abin da bata da muhimmanci kan abin da ƙirƙira kai ba gaskiya ba ne ba. Muƙaddara ma gaskiya ne abin da kake faɗa wanda zai bata mutuncinsa, to menene riba ka in ka faɗa? Sannan menene riba addininka? Kaga wannan wato zalunci ne, Allah ya sawaka. To wannan abu na farko kenan. Sannan abu na gaba shine zaluncin waɗanda suke saurare. Idan wancan da zai zo ya kirkira ƙarya ya faɗi abin da ba shi ba ne ba ya yada, ya yi zalunci, to wanda zai ji shi ma in bai ankara ba akwai zaluncin da zai yi. Da haka yana daga zaluntar mutane cikin mutuncinsu, cewa idan wani mutum ya zo ya kawo wani labari dangane da wani mutum wanda a al'ada ya labarin da ya kawo dangane da shi abu ne da ko shakka babu zai zubi da mutuncinsa, kuma ya kasance mutum ne wanda yake da tasiri ga al'umma. To a lokacin da ka ji irin wannan, ana buƙatar ɗayan abu guda biyu. Na farko, lokacin da mutum ya zamna, ka san abin da yake faruwa yanzu, wanda mutane ba ma kan adalci. Yanzu mutanen da suke fajirai, fasikai, lalatattu, gurɓatattun, babu wanda zai kawo hirarsu, babu. Duk wanda ka ji an kawo hirarshi da niyya a bata shi, to wani mutum ne wanda yana da alherai dubu ko dubun dubata. Ran nan in ma ya tabbata ya yi kuskuren, ya yi abin da ke zubar da mutuncin, sai ya kasance watakila guda ɗaya ne tak, amma saboda wannan duk amince da wannan dubun dubata alherai nasa, a yi ta na Hausa, a yi ta na abin da, a yi ta mai kashe, a yi ta yama ɗiɗi da wannan mutum, a zauna nan, a zauna nan, ana ta cicira shi, ana karkasa shi. To irin waɗannan mutane waɗanda suna da dubun dubata alherai, to su ne in ka kawo hirarsu ga wuri za a jin lalle hirar saurare ta samu. Amma da za ka kawo hirar wani ɗan giya, da za ka kawo hirar wani fajiri, wani fasiki, wanda ɓatattun ne, to da haka an hira ɓacewarsu, to dama ɓatattun ne, to nan babu wannan mahaukaci ma za a kallon kan ka kawo wannan hirar. Amma kawo hirar masu mutunci. Allah ya kyauta. To abin da ya kamata a daidai irin wannan, da zarar aka ce ga wani mutum an kawo abin da na ɓata mutuncin wani, kawai sai aka samu cikin masu saurare wani sai ya bujiro da wannan, to ka karya mai me? Ha? Ka karya mai gwiwa. In hira ta kai ta minti 10 ko ta minti 20, wala Allah in yi minti 3 ya samu wata malaba ya tsaya, shikenan ka ba ta tsari. Domin ka abin da zai nuna wannan hirar da zai anya ma an ɗauka an yarda ma. Ai ba mutumin da zai so ya je ya kawo hira, ya ji an nuna ma hira da za a yi cikin duban dubatan mutane, inda yake ganin gwargwadon yawan mutanen, gwargwadon yadda za a gaba jinta shi, yadda za a yaba mai da labarin da ya kawo. To kai kuma sai ka nuna ƙarya yake, ba gaskiya ba ne, ma'ana dai gwargwadon yadda za a ga zubewar mutunci shi da kimar shi. Wallahi gobe in kana nan aka zo da wani labarin, wallahi da wuya a faɗe shi. In aka samu mutum uku wanda suke wannan, wani yayata waɗansu mutanen kirki da ake da ababuwan da babu tabbas, wallahi da ya rabu. To amma kaga ba mu haka, da wannan mu ma muka zamo azzalimai, ba mu da labari. Aƙalla idan mutum ya kawo labarin da kai baka mutumin da kai ka san, Allah ya sauka. Sannan abu na biyu, idan ya zama na cewa irin masu yaɗa labarai na san ɓata mutanen kirki ya zo, to bayan ka yi wancan, to abu na biyu da za ka yi shi ne bincike da tabbatar da shin abin da aka danganta ma wanan ya faru, shin da gaske ne? In ka samu cewa lalle ilalle ƙarya ne, ba haka ba ne ba, domin abin da ke akwai na sha faɗa ko a nan, duk mutumin da yake son yau ya kawo aibinka ya ce ga laifinka, to ba fa ya jira sai ka yi laifi. Abin arziki ma in kai, tun da shi so yake ya aibata ka, to shi sai ya juya shi ya mai wata sifa. Da haka sai ya kyakkyawan abu ne kai, amma shi tun da ya jima ya daɗe yana jiran kai abin da zai zuwa ya yaɗa ka ya bata ka, to kaki.
To yanzu kyakkyawan abin da kai sai ya ɗan ba da wata huska wadda a iya fahimtar ta kamar ba mai kyau ba, to sai ya ɗauko wani huska ya rihe alherin sai ya yada. To abin da ya kamata a daidai wannan bincika, in ya tabbata cewa wancan fa ƙarya yake ba gaskiya ba ne, dawo ka ce jama'a ya na gaya muku, ai na ce muku mu dai wani ba mu san komai gare shi ba sai alheri, wallahi wani ƙarya yake, abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba, wallahi ba haka ba. In kuma an samu mutumin nan la kadar Allah ya aikata wannan abu, to sai ka same shi ka mai nasiha ka ce to wani a kiyaye wannan ba mutuncin ka ba ne, ga darajar ka irin wannan abu Allah ya kiyaye, amma a kiyaye a bari. Yana daga fa'idar wannan, wato sa ƙaya ko sa hazo ga irin waɗancan mutane wanda ba su da wani aiki sai ƙoƙarin ɓata mutane, su kadda a ce ga ka da ƙima, kadda a ce ga ka da mutunci. A'a, hankalinsu ba zai kwanta ba sai sun yi abin da suke iyawa sun zubar da wannan mutuncin. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man zabba Allah mai akihi bil ghaibati, wanda duk ya kare mutuncin dan uwan shi musulmi a ɓoye, kana hakan ala Allah an ya'tikahu minan nar, haƙƙi ne ga Allah subhanahu wataala ya yantar da wannan mutum daga wuta. Wannan hadisi ne ruwa Imam Ahmad. Zabba ay dafa an akihi al-ghaib, wato ya tunkuɗe wa dan uwan shi wanda baya nan, fil majlisi, a majalisi, wa mana al mutakallim min iktiyabi, ya hana mai magana cikin sha'anin shi ya yi giba shi bil ghaibati alhali baya nan. Yana daga zalunci cikin mutunci har ila yau shine idan mutane guda biyu suna jayayya, to kakka saurari ɗaya ka ki sauraron ɗaya, kuma ka yanke hukunci ba tare da ka saurari gudan ba. Wannan ko kusa in ka haka za ka yi zalunci. Kamar mata ta baro gidan miji ta zo wajen uba ne, ta zo wajen wane ne, ta zo ta faɗi abin da ita shi ne dalilin da yasa ta baro gidan miji. To yana daga zalunci ka gazgata wannan mata nan take ka ɗauki hukunci ba tare da ka nemo mijin kaji ba. Idan za ka yi adalci a wannan fakara, kuma mu sani yayan uwa, wallahi in kana so ka yi adalci a wannan babu, wallahi kar ku ce na yi mubalaga na kai matuƙa. Wallahi ko mahaifiyarka aka yi katarin, ko dai babanka ya rasu ta yi aure wani gida, ko kuma a'a babanka da ransa Allah bai kaddara zamantakewa auren su bai ci gaba, in dai ta baro gidan mijinta ta taho gida, wallahi in kana son ka yi adalci kaka saurare ta ita kadai. Ka kuce na yi mubalaga, wallahi ko mahaifiyarka ballantana da yarka, wallahi ba lalle ta yi adalci ba. Dan matar da ta baro gidan miji ta zo ta faɗi wannan da wannan, wallahi in dai kana so ka yi adalci, wallahi a hirɗinka ka saurare ta baka saurari abokin zaman ba. In kai haka wallahi za ka yi zalunci, za ka dinga ganin laifin bayan Allah ba tare da haƙƙinsu ba. Wallahi wuri da yawa an tafka kuskure a wannan gabai, wuri da yawa. Da haka diyarka ce, ƙanwarka ce, wata cewa da kake da ta cewa a kanta, ta zo gida, kai ka san aure take yi, amma yanzu ga ta ta zo ta zauna gida kwana ɗaya kwana biyu, wancan lahiya, wala Allah babarta ta ce a wancan ai ba lahiya ba, ba lahiya ba, kawai ƙyale ta yi kawai shikenan, je ka nemo mijin nata in ya zo, ko kuma buga mai bawa da Allah ina son ganin ka, na ga iyalinka suna gida, ina so in ji menene tsakaninku, ba ni son in ji in fara ji daga gare ta, ina so sai na haɗa ku. Ya baka lokaci ya zo, sai ya zauna ka kirawo ta, a wancan na ganki gida me aka yi, ka ji. In ku ka riga ka tambaye ta ka ji me ta ce dangane da abin da ya zo ta daga gida, to kakka aiki da wannan abin, bari har mijin ya zo ka haɗa su, ka ga abin da ta faɗa maka ɗazu anya ta iya maimaita shi kuwa. Wannan wuri da yawa yana faruwa, wannan kuskure wuri da yawa mutane da yawa sun sha ƙasa a nan wallahi. Na kaka kuskure kakka yadda diyarka ce wace ce taka ta baro gidan miji ta zo duk ta faɗa maka abin ta ga dama. Abin da yake faruwa a daidai wannan gabai shine mace idan ta baro gidan mijinta ba lalle ta iske uba yana nan ba, tunda wasu uwaye galibi in suka fita wani ma sai dare ya dawo, wani ma abincin ranarsa a wurin kasuwancinsa ake kai masa, wani ma in ya dawo cin abincin rana ne, an san ba wani zama za yi sosai ba, ballantana a kame cikakkiyar hira irin wannan. Da haka in ta zo ta ƙulla ta gaya ma uwai, to ita ma in ta zo sai ta tsaya ta aje hankali, menene in ta gaya ma uwar za ta zuga uwar, dan in ta zo uwar ta gaya maka kai ma ka zugu. Wannan ka'ida ne. Da haka in gaskiyar abin da ya faru ta san cewa uwar ba za ta zugu da wannan ba, to ina za ta? In gaskiyar abin da ya faru ta san in ta gaya ma uwai, uwar ba za ta ji zahin abin ba, yadda kai ma an ka zo a zazafa ka, to wani mataki za ta? Ta ƙara ko? Na, to in ta ƙara ta gaya ma uwai, To ita ma uwa ai tana da ƙwaƙwalwa, tana da tunani, ita kuma za ta tsaya ta kalla, shin wannan abin da zai ta gai ya ziga ka, ka yi haushi, ka ji zafi, ka ga laifin wancan mijin. In sun gamsu ya ziga ka, to sai a gama wannan. In uwar ta gamsu ba ya ziga ka, me za ta yi ita ma? Wallahi kara za ta yi. Jama'a, wannan haka ne, wannan wallahi, wannan ka bincika, wannan haka ne. Kai kuma da an zo an gaya maka, kai ma sai ka hau. Ok, ni za a yi ma haka, kaza kaza kaza. To bincika, wallahi in ka bincika galibi, wallahi na ga irin wannan ne ba dai ba bi ba. Wallahi galibi irin wannan 10 in suka faru, Allah bakwai da wuya ka samu macen tana da gaskiya, wallahi kuwa. To idan baka bincika ba sai ka zalunci dan mutane, ka dinga kallon sa a matsayin wanda ya zalunci yarka, alhali da ka bincika da ka ji ba haka nan ba ne ba. To wannan zalunci ne da zarar aka ce mace ta kawo maka ƙara ko koke, kawai shi ke nan ba wani bincike. Wannan ko kusa mai hankali duk ya guji irin wannan. Allah kyauta. Yana daga wannan da za a yada cikin mutane cewa wani mutum wanda yake da sha'ani, ma'ana wani babban mutum ko wani mai arziki ko wani shugaba ko wani mai ɗaukaka ta ilimi, aka dinga yada cewa ya yi wani abin da mai zub da mutunci ne. To yana daga irin wannan zalunci, mutum kawai sai ya gazgata ba tare da abin da ke tabbatar da gaskiya ba, kamar dai abin nan gabar da muka wuce. Domin ta iya yiwa abin da aikata din yana ɗaukar wata fuska mai kyau, ta wata fuska za a iya kallon shi ba mai kyau ba, in ba ka tambaya ba, ba za ka iya sanin wace fuskar ya ɗauka ba. To mutane irin wannan kala biyu ne. Akwai wanda zai iya yake da hanya zai tuntubi wanda ake yada yayi abin, ya tuntube shi, wani ga abin da fa ake yada a gari, muke gaskiyar wannan abu, ya mai bayani, to kaji kaji. In yi zan cewa abin da aikata abu ne mai kyau, aka fahimci an ba daidai ba, to shikenan sai ya shaja'a shi akan wannan abu. In yi zan cewa an samu kuskure, lalle an aikata ba daidai din ba, to sai mai nasiha da hikima da kyakkyawan wa'azi. To bayan wannan zalunce-zaluncen da suka shafi mutunci da jini, to sai zalunce-zalunce a ofisoshin abin nan, ofisoshin aiki, ofisoshin gwamnati. Abin da ke wajibi ga duk wanda ya jibanci wani aiki, wannan aikin na hukuma ne ko aiki ne na wata ma'aikata mai zaman kanta, ya tsaye da wajibin wannan aiki, kada ya yi kasala ko ya yi rauni cikin wani abu na haka, ya san cewa amana ce a wuyan wanda duk ya jibance ta, kuma za a tambaye shi gobe kiyama daga wannan amana. Allah subhanahu wata'ala ya yi horo da abada amana, faƙala yake cewa inna Allah ya amurku an tu'addu al-amanata ila ahliha. Allah yana horon ku ku bayar da amana ga masu ita, kuma Allah ya yabi waɗanda suke kula da amanoninsu, Allah ya yabe su, yake cewa wato wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, waɗanda game da amanoninsu da alƙawullansu sun kiyaye, ba su tozartar da shi ba. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan ku makiyaya ne kuma kowa sai an tambaye shi kiwon da aka bashi, har inda yake cewa wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, mace ma kiwo take a gidan mijinta sai an tambaye ta kiwon da aka bata. To idan mace an tambaye ta dangane da mijinta ɗaya, me kake zato dangane da mutumin da yake ɗauke da mas'uliyya ko da aikin mutane a gari ko a wani birnin da shi kanshi bai san iyakarsu ba? Da haka mutumin da duk aka bashi wata amana ko wani aiki a wani ofishi daga cikin ofisoshi na gwamnati ko na abin nan ma'aikatu masu zaman kansu, to kada ya saci komai na dukiyar mutane a wannan wuri, ko ya aiki da ko ya wato juya dukiyar mutane a wurin da ba nan aka sa a yi aiki da ita ba. To yana daga abin da yake kawo mutum yana aiki daga cikin ma'aikatu, yana daga abin da ke saukar da mutum daga istiƙama, daga ɗabi'ar da ya kamata ya tsaya a kanta, shine abin nan at-tanafus, wato abin nan gasa cikin tufafi ne, cikin gini ne, cikin ababen hawa ne. Idan ya zama na cewa wanda yake aiki wata ma'aikata yana da gasa da abokanansa wanda kuma sun fi ƙarfin shi a aiki, to fi sabilillahi, kuma ya zama na cewa ba wani aiki ke gare daban a can gefe da ke kawo mai kuɗi ba, to sai ya yi da gaske ya adalci. Da haka a duk lokacin da ya samu wata dama ta ya saka ya wani abu, wallahi zai saka ya.
Ba don kuma don ya hito cikin gasar da yake yi da abokaninsa. To kaga akwai wannan. Sannan abu na gaba, muna da wata al'ada a ƙasashenmu nan, yau da an ce ga wani ko ga wani an ba shi aiki a ma'aikatar kaza, uwa uba a ce shi ne shugaba, to dukkanin ‘yan uwanka sun tsaya suna mai sun kura ido. Yau wannan ya kai makoke kaza, wannan gobe ya kai makoke kaza. Don haka za a saka abin da Malam Bahaushe ke ce ma gaba kura baya sayaki. In baka mai ba, baka da mutunci, ba ɗan kirki ba ne ba kai, yanzu kamar wani in kai mai buƙatar kaza bai mini kaza ba. Da haka ‘yan uwa suna nan suna jiran ka ɗauko ka ba su, wanda ba mamaki in yanda suke so za kai, to albashin ka ba zai isa ba. In ko kace sai ka shayar masa da wannan kishirwai, to za ka tsallaka cikin me? Cikin haƙoƙin mutane. To wannan kuma sai mu ce Allah ya sauka. To wannan na ɗaya kenan. Na biyu, wani kuma matarsa take karkatar da shi daga abin da ba shi daga hanya ta gari. Yau matarka da an ce ka wani matsayi, kai ne shugaba a ma'aikatarku, fatanta za na kiranta irin dai harajin da a da ba ta dora maka, da wasu nau'ukan atamfofin da a da ta haƙura da su, amma yanzu tana jin an ce kai ne kaza. To akwai wata matar da daman ta jima tana so ta yi gasa da ita ba dama, yanzu dama ta samu, zaka za ta matsa maka lamba. Da haka nan ma in baka yi hankali ba, matarka za ta zama dalilin da za ka dinga ɗibar kayan mutane, haƙƙin da ba naka ba. Wannan duka yana faruwa, Allah ya sauka. Da haka zalunci aka ce a ofishin abin nan, ofishin aiki, to wannan yana komawa gwargwadon ma'aikatan ne, domin kowane ofishi yana da dokokinsa da ƙa'idar tafiyar da aikin shi. To abin da ke daidai, wato da ƙa'idar tafiyar da aikin shi, ba don kuma don yi wa jama'a hidima, domin neman ci gaba, wato abin nan da kaiwa ga inda ake fata. To amma a dunkule yana daga zaluncin da yake wakana a wannan babu, wato jinkirin zuwan ma'aikata wuraren aikinsu. Ma'aikacin da ake so ya je 8, sai ya je 9. Wannan na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ya je 8 aiki, ko 9 ya je, amma bai nufi ofishin aiki ba, yana can, wancan ma ya bar ofishinsa, wancan ma ya bar ofishinsa, sun haɗu a ina? Sun haɗu a wata majalisa suna ta hira, mutane can gefe guda suna ta jiransu. Wannan wani taukai, wani kashe yake so a masa, ya ki zuwa ya hau. Wannan wani sinye yake so a masa, ya ki zuwa ya hau. Wannan albashin sai yake so a bashi, ya ki zuwa ya hau aiki, yana can yana ta fira. Jama'a da Allah, wannan abu yana faruwa ko ba ya faruwa? Ha? Wannan zalunci ne, wallahi zalunci ne. Duk wanda yake wannan ya tuba ga Allah subhanahu wataala ya gyara, domin wannan ko shakka babu zalunci ne. Dan haka wato ina tuna cewa a cikin nan garin na taɓa wucewa da wata ma'aikata, na gamu da wani daga cikin malaman makaranta yana jiran albashin, na gamu da shi muka gaisa, sai ke ce mana, ka gama nan zaune ba tare da wata fa'ida ba, muna jiran albashin, ga wanda zai ba mu shi can yana ta hira da wa'ancan. Ni ɗin nan na kai minti 30 da zuwa, ban san wa'ancan da suka riga da su ko minti nawa suka yi ba. Wannan yana faruwa, Allah ya sauka. Yana daga zalunci a ofishin aiki, mai da mutane je ka sai da sahi, je ka sai gobe, je ka da marice, je ka sai bayan kwana 3, cikin buƙatar da kawai ya tashi ya ɗauko ma ne kawai zai mai da ka. Jama'a da Allah, wannan yana faruwa ko ba faruwa? Ya tashi ya ɗauko ma kaza ɗinka kawai sai ce ma je ka sai gobe, hankalin shi kwance, je ka sai da marice, je ka sai bayan kwana 3, haka kawai. Allah ya kyauta. Yanzu ka iya tafiya neman wani tauƙi'i, wato sinye, ko neman wata takarda, amma wanda zai maka wannan sinyen saboda rashin mai da hankalin shi ga aiki, kawai sai zai ce maka shi sai gobe. To a nan za ta iya wannan mai neman sinyen ko mai neman takardar nan ɗalibi ne da ke neman kaiwa ga wani ma'ahad, wata wato ma'asasa ta'alimiya, wajen wani wurin karatu. Ba mamaki kwanakan da aka iyakance na ɗora dose, na ɗora malaf, na ɗora takardu, ‘yan kaɗan ne. In ka ce mai zai ka sai jibi ko sai gobe, abin da ka ce a yi wannan abin ban da shi.
Hankalinka kwance haka za ka gaya masa haka. Wannan kenan. Za ta iya yiwa wani aiki ne yake nema, takardun da ake neman ya ɗora su ne yake neman ya yi ta'adilin sai ya daidaita su, amma wannan je sai an jima zai sai goban nan shi zai iya hana shi ma ya samu ma wannan aikin. Wannan zaluncin wane ne? Ha? A nan ina tana wani abin da ya taɓa faruwa. Ina shekara ta huɗu a jami'a, akwai bidaqatul jami'iyya da ake ma ɗalibai, ma'ana karta ta jami'a, sai karta dita ta faɗi. To abin da yake wakana, jami'a tana da yarjejeniya da wani markaz, wata cibiya a nan Yamai, su suke abin nan yi wa ɗaliban jami'a abin nan wato kart. Kuma idan kartanka ta faɗi, to akwai takardar da za ka je ofishin shu'unin tullab, abin da ce masu student affairs, me ake ce mai shu'unin tullab, student affairs, me ake ce mai da Faransiya? Ya? Kamar wanda ke kula da harkokin ɗalibai. Yawwa, to za ka je wajen shi ka amso takarda don ka zo ya mai da ke tabbatar da cewa kai ɗalibi ne kuma kartanka ta faɗi. Don haka na je na karɓo, na zo a nan ofishin nasu, na ba su labarin cewa ga abin da yake wakana. Kawai da ya daga baki sai ce mana ya je ka je. Ya ɗauki kwamfuta dai da farko, ya ɗan diddiba ya diddiba, sai cewa ya ban ga dosiye ɗinka ba, ma'ana ban ga document ɗinka ba inda zan samu bayananka, ka je har sati mai zuwa. Sai ce mashi, malam, har sati mai zuwa, sati in je sai ka ce zuwan wani haɗiyar ruwa ne ko wata shaidawa? Sai ka ce zuwan kamar wata haɗiyar ruwa ko wata shaidawa, in zo daga sa'i ka ce mini kawai in je sai sati mai zuwa. Ka je ka duba cikin ka'imatar rawabi cikin 'yan shekara ta huɗu, ka diba za ka samu sunana, ka diba cikin wasu 'yan alfiqh wa usuluhu, ka diba cikin abin nan, duba takardar da duka bayanan da ke akwai, ka kula da wannan za ka samu. Wallahi da zuwa ci ba yi minti 30 ba sai gashi ya zo da karta. Yanzu da na karɓa, shi yasa a nan jama'a an aka maka irin wannan, mutane ku riƙa magana, ba kawai shi kenan ka zama kamar raƙumi din da ka juya ka yi magana. Yanzu ba dan da na ce masa yanzu kai kawai suka ce mana in je kamar dai zuwa in dawo kamar wani shan ruwa ne ko shaidawa, da sai na je na dawo da. Amma ce masa na je ka duba, ka je ƙa'i mata rawabi, ka duba takardar inda za ka samu bayanai na duk gasu nan. Wallahi ba yi minti 30 ba sai gashi ya kawo karta har an hada an yi abin. Hankali kwance haka kawai mutum zai zo ya yi aikin shi yadda ya kamata, kawai sai ce maka je ka sai gobe. Wannan zalunci ne. Duk mutumin da ke irin wannan, wallahi ya tuba ga Allah, yana zaluntar mutane. Ka tsayi ga aikin ka tsayin daka. In ka ce wa mutum je ka sai an jima, to dan babu yanda aka iya sai an jima. In ka ce wa mutum sai gobe, to sai goben. Kuma in ya zo goben, dan ka iya ce mutum sai gobe, kayan goben kai kayi mai ka sha'afa, yana zuwa zuwansa zai tana maka da cewa dama kun yi magana da shi ka ce sai gobe. To kun ba mamaki nan ka ɗaya wani abu sama sama kuma ka sake bashi wani randeban, akalla ma ka ce mai je ka bayan awa ka dawo. Dan me? Kuskuren waye a nan? Jama'a ku riƙa ganewa, ofisoshin gwamnati in aka ce kuskure na mai aiki ne, to bai kamata ka ɗauke shi ba, naka za ka ɗauka ba na mai aiki ba. In kuskuren mai aiki ne, ya ɗauki abinsa, ka yi abin da za ka tabbatar masa da wannan kuskurensa ne ba naka ba ne. To tun da nasa ne, ya ɗauki abinsa. In ya ki ɗauka, ku je wajen alƙali. Irin wannan shirin da ake duk shi ya kawo wallahi. Kawai yau da an ce ma mutum ya samu wani matsayi, kawai sai dinga wasa da hankulan mutane, malam, ya mai da mutane yadda ka san dabbobi, yana juya su yadda ya ga dama. To abin da ya taimaka ga haka, shirin wasu daga cikinmu. Ka tsaya ka yi duka wannan kuskuren da aka samu na waye, naka ne? In naka ne sai ka ɗauki abinka, in nasa ne to ya ɗauki abinsa, lazumta masa sai ya ɗauki abinsa. Na wannan shi ne adalci. Da haka Allah ya kyauta. Yana daga irin wannan, akwai ɗaya daga cikin ɗalibai, duk da wasu lokuta yana ganin shi na yau bai zo ba, ya kammala karatunsa a Najeriya sanawi. To a ƙa'idar ƙasar nan, in kai karatu ƙasashen waje, in ka zo takardunka sai an yi mai, sai an yi equivalence ko mu'adala. To ni ya wakilta da mu'adalan nan. Na je ofishin da ake mu'adala wani wuri da ake ce ma elektora can bayan ruwa. Da zuwa na je na samu wadda ita ce ake fara gani, ina keta zaton sakatariya ce. Da haka na shiga wurin na bata labarin cewa ga buƙatar da ta kawo ni.
Daga bakin da sai sha ta yi kai ya sharaban duniya, wannan takardun an daina aiki ba lasin su yanzu, yanzu an bari. Kuma ma in ma yanzu kuma kaga sauran 'yan mintunan da ba su kai 5 ba, ka je dai har gobe ka dawo. Na ce to yanzu abin da ke akwai keki, abin da ke ya kamata ki a nan, in ya so ki ba ni ba matsala kawai. Ta yi abin da ta yi, ina kyauta zata in ba manta ne ba nan ko dala ba bayar ba. Da haka tana gama bani na hau sama, ina dudduba ina karanta har na kai ofishin shi wanda ake ganin. Da zuwa ba ta ce in koma ba ai ba, ba ta ce kuma ila ya sauran minti 5 ba. Na je ina zuwa na bashi ya amsa, ya yi abin da ya kamata, ya bani takarda. Har na toza ne ta ce mun malam ka je FSAJ, wani wuri da ce ma FSAJ, ka je can za ka amsa takardun. Har na fito sai ke ce mini amma kaka tafi yanzu tunda yanzu kaga an kusa tashi, ka bari har da maraice ko kuma ka bari har gobe, wanda hakan ya faru alamusu ne. Yanzu dan Allah da na aiki da maganganunta da me zai faru a nan? Wannan suna nan suna faruwa a ƙasar nan. Haka kawai a sauwaƙe kawai ki ce wai wani wai an daina mu'adalan wannan takardun. Yaushe haka daina? Dan bayanan yanzu haka suna na ayi mu'adalan sai yana aiki ta sama da shekara nawa. Haka kawai. Shi yasa irin wannan magana in kaji suka daina saurin mika wuya, bincika. In ba haka ba wallahi za a yi dinga zalunta ka baka da labari. Allah ya sauwaka. Sannan yana daga irin wannan zaluncin har ila yau. Wasu wurare na aiki za ka ga akwai irin abin da ka iya cewa tsangwama da hantarar wanda suka zo wata buƙata a wurin. Hatta kau ko da shi wanda yake aiki a wurin wata ƙa'ida ya saba ma, amma a nan in kai magana kuma kai za a hantare ka, za a tsawace ka. To wannan kau sai in kai baka san haƙƙinka ba kuma baka san abin da ya kamata ba. Wa illa in ka san abin da ya kamata, yi magana kuma ka nuna mai ka san abin da kake. Rashin maganar da ake shi ke ba duk irin wannan azzaluman dama su ci karansu ba babbaka. A irin wannan akwai wata asibiti daga cikin asibitocin garin nan. Na kai madan ita za ta haihu. To can aka kwana ma, har aka wani ma yana in ban manta ba, irin wajejen isha'i lokaci yayi, abin bari mu gama wannan gaba. Irin wajen isha'i kawai wata daga cikin masu karɓar haihuwa a wurin kawai sai ta kunna radiyo, radiyo a asibiti. Ko daga bakin ƙofa ka tau insha Allah sai ka ji ƙaransa. Radiyo can gefen marasa lahiya, nan gefen marasa lahiya. Sai na ce kai wace ce ta kunna radiyon nan da Allah ta kashe shi. Sai wata yata ta ce dibawa na rufa mu asiri bari su sallame mu tashi mutum mu dan Allah ƙyale mu. Na ce a sai ta zo ta kashe shi. Ko ta zo, oh, malam ko haƙuri ne sai wallahi ni ne na kunna shi. Kaɗan ne ma na kunna ban san wanda ya ƙara bolugin ba ta kashe. Ma'ana me wannan ita wannan da take cewa kaza rufa mu asiri, ma'ana su ire-iren su hantar su ake da tsawata su kan abin da suna da gaskiya ma balantana abin da ba su da gaskiya. Ma'ana ƙyale kar ka ja mamu.
Ana ji malam, wannan muhadara taka, Dr. Muhammad Nablus, wallahi ita ce ke ta yi.
Ratibun Nablus.
Nablus. Nablus. Na san Suriya yake.
Na'am, na'am.
Yana Urdun. Wannan ita ce
Nafsul mawdu. Wallahi.
نفس ما في فرق، نفس الشيء والله.
Saboda Allah jama'a, haka haka rayuwar mu take. To hadisi yana cewa man la yarham, to mu ba mu jin kai junan mu ba, ta ina kuma za mu cancanci jin kai? Irhamu man fil ardi, to mu ba mu yi ba. Allah ya kyauta, an ce mu lokacin sallah yayi, bari mu dakata daga nan. Da abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu ladarsa. Abin da muka kuskure Allah faɗa kada mai ba mu ikon gyarawa. Allah zama da ƙasashen mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.